Masu saurare, da fatan kun wuni lafiya daga nan sashin Hausa na DW da ke bikin cika shekara 60 da fara yada shirye-shirye. A cikin shirin namu na maraice za ku ji cewa a Najeriya wani bincike ya gano yadda sauyin yanayi ke jefa 'yan ƙasar cikin fatara da yunwa a yayin da matsalar ke ƙara bazuwa sassa daban-daban. A jamhuriyar Nijar kuwa ana cece kuce kan sabuwar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wacce gwamnatin sojin ƙasar ta kafa.
Akwai wasu cikinsu wanda suka yi suna sosai ta cin zarafin mutane a lokacin da suke ikirarin su 'yan farar hula ne.
Duk wanda ya san yana iyawa zai rance, wanda ya san kuma ba zai iya ba, ba za a yi aza hannun shiga Alkur'ani ba.
A yau ne kuma shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ke cika shekara 41 kan karagar mulki. Ko ya 'yan ƙasar ke kallon salon mulkin nasa a tsawon gwamman shekaru? Muna tafe da ƙarin bayani. Salihu Adamu Usman shine sunana, amma kafin duk waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwa ga Muhammad Tijani Hassan da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Wasu da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne sun halaka mutane da dama a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Kotun ECOWAS za ta yanke hukunci a ranar 17 ga watan Nuwamba kan takarar Usman Sonko a zaɓukan Senegal. Wata jami'ar 'yan sandan Isra'ila ta mutu sakamakon daɓa mata wuta a gabashin birnin Kudus. Wasu da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyoyin ta'adda ne sun halaka akalla mutane 11 a wasu gonakin shinkafa a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Wata majiya daga yankin ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa lamarin ya auku ne a daren jiya wayewar yau. Sannan kuma baya ga asarar rayuka, mutane da dama sun yi batan dabo yayin da waɗansu guda huɗu suka jikkata. Majiyoyi daga yankin sun ce an gudanar da jana'izar mamatan su 11 da maretan nan a babban masallaci na Zabarmari a ƙarƙashin mahukuntar jihar ta Borno. Hare-haren Boko Haram da ISWAP dai sun raunana tafiyar harkokin noma da kiwo da kuma kamun kifi a wannan yanki na arewa maso gabashin Najeriya, inda 'yan ta'addar ke zargin al'umma da baiwa sojoji bayanai a game da maɓoyarsu. Kotun ECOWAS ta sanar da cewa za ta yanke hukunci a ranar 17 ga wannan wata na Nuwamba a game da kikikakan da ake kan dawo da wato ɗan adawan Senegal Usman Sonko cikin jerin sunayen 'yan takarar zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2024 mai zuwa. Lauyoyin da ke kare ɗan adawan wato lauyoyin da ke kare ɗan adawan da ya shiga takun saƙa da gwamnatin Macky Sall ne suka shigar da ƙara a gaban kotun mai ofishi a birnin Abuja na Najeriya domin neman a wanke sa daga tuhume-tuhumen da ake yi masa, abin da ka iya hana masa tsayawa takara. Dama dai a ranar 12 ga watan Oktoba da ya gabata, wani alkali a birnin Ziguinchor da ke kudancin Senegal ya soke matakin hanawa Usman Sonko tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 mai kamawa. Wannan dambarwa dai na zuwa ne yayin da ya rage makonni 3 kacal a rufe karɓar takardun takarar shugabancin ƙasa. To sai dai lauyoyin da ke kare Sonko mai shekaru 49 da haihuwa sun ce ya zama wajibi a gaggauta zartar da hukuncin da alkalin Ziguinchor ya yanke don kada lokaci ya ƙure. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Wata jami'ar 'yan sandan Isra'ila ta bakunci lahira sakamakon daba mata wuka a yayin wani hari da aka kai a gaban ofishin jami'an tsaro da ke gabashin birnin Kudus, ɗaya daga cikin yankunan Falasɗinawa da ke ƙarƙashin mamaya. Sai dai rundunar 'yan sandan birnin mai tsarki na Falasɗinu ta ce ta yi nasarar harbe maharin, wanda wani matashi ne da ake kira da Salem mai shekaru 16 da haihuwa da ta bayyana a matsayin ɗan ta'adda. Jami'ar da aka kashe mai shekaru 20 da haihuwa 'yar asalin Amurka ce, kana kuma ta zo Isra'ila ne shekaru 2 da suka gabata inda ta shiga aikin ɗan sanda. Baya ga ita ma dai maharin ya raunata wani jami'in ɗan sanda guda wanda a halin yanzu ke samun kulawa daga jami'an agaji na yankin, a faɗar hukumar 'yan sandan. Hukumomin Ukraine sun sanar da cewa sabbin hare-haren da Rasha ta kai wa birnin Odessa da ke kudancin ƙasar sun yi sanadiyar jikkata mutane takwas tare da yin kace-kace da wani gidan ajiye kayan tarihi.
Hukumomin na Kiev sun zargi dakarun Moscow da harba makamai masu linzami har guda huɗu, tare kuma da kai hare-hare da jirage marasa matuƙa daga yankunan ƙasar da ke ƙarƙashin mamaya. Har ila yau hare-haren sun lalata waɗansu gine-gine da ababen more rayuwa aƙalla guda 20 a birnin na Odessa da ke zama birni mafi girma a kudancin Ukraine. Dama dai a ranar Juma'ar da ta gabata mahukuntan Kiev sun tabbatar da mutuwar sojojin ƙasar 19 sakamakon wani harin da Rasha ta kai da makami mai linzami. Sai dai shugaba Zelensky ya ce za a gudanar da bincike kan aukuwar wannan lamari da ana iya kauce masa. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
To madalla, a gaida Muhammad Tijjani Hassan da ya karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu za ku je yadda mutane a Ghana ke kallon nasarar da Muhammadu Bawumia ya yi ta samun tikitin tsayawa jam'iyyar NPP takara a zaɓen ƙasar na baɗi. Sannan akwai rahoto kan nuna wa juna yatsa da ƙasashen yamma da Rasha ke yi kan rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. A fagen shirye-shiryenmu kuma muna tafe da labarin wasanni har ma da jika ƙaru. To amma za mu fara ne daga jigon rahotanninmu na wannan maraicen kan sauyin yanayi a Najeriya. Cibiyar hasashe da tsara manufofi ta Agora tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa a Najeriya sun fitar da wani rahoto da ke nuna cewa Najeriya na fuskantar barazanar gagarumin sauyin yanayi. Rahoton ya ce wannan lamarin na ƙara tunkuɗa 'yan ƙasar da dama cikin fatara da yunwa. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoton.
Wannan rahoto da ya yi nazari mai zurfi akan wannan matsala ta sauyin yanayi a tarayyar Najeriya da ke ƙara bayyana a fili, musamman canji na bazata daga yanayin da aka saba da shi. A yan kwanakin nan, inda rani ya yi nisa a wurare da yawa a tarayyar Najeriya, amma katsam sai aka fara samun ruwan sama, wanda ya lalata amfanin gonan da manoma ke ƙoƙarin tattarawa domin kaiwa gida. Musa Waziri Adiyo shine shugaban cibiyar ta Agora, ya shaida man abubuwan da suka gano da suka tayar masa da hankali a game da barazanar da sauyin yanayin ke yi.
Climate change presents a lot of threats to us as a country.
Ya ce sauyin yanayi ya haifar mana da barazana mai yawa a matsayinmu na ƙasa. Albarkatun gona da ake samu na ci gaba da raguwa, abinda ya haifar da zaman tankiya tsakanin al'ummu, musamman tsakanin makiyaya da manoma. A yankin Niger Delta da jihar Benue duka sauyin yanayin ne ya haifar da rigingimun da ake fuskanta. A waɗannan wurare mun ga yadda rigingimu ke faruwa a dalilin wannan matsala ta sauyin yanayi.
In the conflicts that we have in all those places.
Wannan ne dai karan farko da wata cibiya ta zauna a tsanake ta fitar da rahoto tare da tsara manufa da take son ganin an ɗauka a hukunce kan matsalar. Najeriya da ke a yankin ƙasashen Sahel ta kasance cikin waɗanda ke fuskantar matsalar ta ƙarancin abinci da ma barazanar da yunwa ke yi. Abinda hukumar abinci da aikin gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zai shafi mutane miliyan 25 a wannan shekara a cikin ƙasar. Duka saboda matsaloli na sauyin yanayi da ma rashin tsaro. Amma yaya girman matsalan take ne a yanzu? Dr. Awal Faruk masani ne a fannin sauyin yanayi da ke Najeriya.
Alal haƙiƙa sauyin yanayi yana jefa al'ummomi a duniya wurare daban-daban cikin talauci ko ƙarin talauci ga waɗanda dama suna cikin halin talaucin. Babba wanda ya fi musamman ga mu nan ɓangaren Afirka shine al'ummominmu da yawa sun ta'allaka akan harkar noma. Kuma harkar noman nan ba a inganta ta ba, babu kimiyya da fasaha cikakke a cikinta.
Gwamnatin Najeriya dai ta sanya hannu akan yarjejeniyoyi iri daban-daban na kare muhalli. To sai dai babu wani sauyi da ake gani na zahiri. Ko me gwamnatin ke yi a yanzu da cibiyar ta Agora ta fitar da wannan rahoto? Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya.
Abin da gwamnati ke yi shine ta tabbatar da an samu wato wannan kafa da aka samu na rashin abinci a samu a rufe shi, a taimaka ma manoma da taki da kuma wato iri mai kyau saboda su yi noma, kuma a samu tsaro, saboda idan ba a samu tsaro ba ko kace su je gona ai kaga ba za su koma ba. To shi yasa gwamnati mai da hankali wajen ba da tsaro.
An dai samar da wannan rahoto ne da taimakon ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa.
Domin samar da mafita ga Najeriya, abin da ya sanya ƙwararru bayyana cewa ɗaukan matakan da suka dace a kan lokaci muhimmi ne, domin sauyin yanayi ya zama zahiri kuma yana ci gaba da barazana ga rayuwar bani Adama. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To masana sauyin yanayi a Najeriya dai sun ɗaura alhakin ambaliya da gurgusowar hamada da kuma ƙarin rikicin manoma da makiyaya kan sauyin yanayi da ke ci gaba da shafar ƙasashen duniya. Sassa daban-daban na Najeriya dai na fuskantar waɗannan matsalolin, inda ko da a shekarar da ta gabata ma dai aka yi asarar rayuka da dukiyoyi sakamakon ambaliya a wurare da dama. Daga nan birnin Bonn na tuntuɓi Ɗahiru Muhammad Hashim, shugaban hukumar ACReSAL mai rajin kare muhalli, kuma na fara ne da tambayarsa girman matsalar a Najeriya.
Alal hakika matsala ce babba, musamman ka ɗauki arewaci na ƙasar Najeriya, inda za a ga mafi yawan jama'a da suke nan suna sana'a ta noma ne. So kuma wannan sauyin yanayin yayi yana addaba harkokin noma fiye da duk yadda ake tunani. Sabida a yanzu za ga cewa duk irin issue na kwaranyowar hamada da ake fama da shi da kuma abubuwa na zaizayar ƙasa da su kansu na abin da ya shafi wannan ƙaranci na ruwa bayan an yi noman, kaga cewa an samu fari da sauransu, duk abubuwa ne da suke da alaƙa kai tsaye da shi wannan canjin yanayin. So a duk lokacin da mutumin da yake noma a waje ya zo ƙasar da ita ce jarinsa ya ga ta samu matsala a sakamakon canjin yanayi, kaga ya rasa aikin yinsa kai tsaye kenan wannan.
To kamar ɓangaren kiwo fa, ta yaya wannan sauyin yanayin haka yake shafar wannan ɓangaren da yake kayi zancen noma yanzu?
To ɓangaren kiwo ko shi kanshi za ka ga musamman wanda suke kiwo kai tsaye haka ta dajijjika da sauransu. Idan ya zama cewa akwai ƙaranci na shi grazing reserve, wato ainihin inda ke cin abinci.
wuraren kiwo
Yawwa, wanda yana zuwa a sakamakon shi ma ƙarancin ruwa da kuma lalacewar ƙasa. So duk lokacin da ya zama babu shi ne kusan abin da yake haddasa rigima tsakanin su kansu manoma da makiyaya, sakamakon lalacewar wajen da su dabbobin za su ci abinci. Zai zama cewa inda za ka iya samun ciyawa ko kuma wani abu da dabba ta iya ci, iya inda mutum ya zo ya sa lokacinsa ne ya yi wani abu, ya ba ruwa ya dasa. A sakamakon a baya za maimakon a baya za a ga cewa duk inda aka yi ƙasa tana da albarka da sauransu, ko ina za a ga abubuwan gwanin ban sha'awa. So amma a yanzu sakamakon canjin yanayin nan da ake fama da shi a sun ba da gudunmawa sosai wajen kawo su wa'innan matsaltsalu.
To kamar ta yaya hakan zai shafi samar da abinci haka a Najeriya?
To duk lokacin da ya zama cewa ita ƙasar noman tana da matsala, kaga yadda ake samar da abincin ba za a iya samar da shi ba yadda ya kamata. In zai zama cewa inda aka saba a yi noma babu shi, ko kuma an yi ba a iya samun amfani yadda ya kamata. Sannan kuma duk inda za a yi noma ya zama cewa ba a samu adadin ruwan da ya kamata ba na wannan shukar, musamman inda ba noman rani suke yi ba, shi kanshi wannan ba ƙaramar matsala ba ce ba.
A shekarun nan mun ga yadda ambaliya ta riƙa fatattakar mutane haka daga yankunan da suke zaune a sassa daban-daban na Najeriya. Yanzu ina za a iya cewa misali ƙasar ta dosa kan abin da ya shafi sauyin yanayi kenan bisa la'akari da waɗannan abubuwa da suka faru?
To ƙasar Najeriya gaskiya ana yin iya bakin ƙoƙari, musamman akan abin da ya shafi shi policy, wato shi ainihin
samar da tsari ko shiri.
Yawwa, tsari da Najeriya take da shi kenan wanda za a hauka. In ka kula ƙasashen Afirka ma duka, ba Najeriya ba, masana da dama sun tafi akan cewa muna contributing ƙasa da percentage 4, kaso 4 cikin 100 na duniya.
Ɗahiru Muhammad Hashim, shugaban hukumar ACReSAL mai rajin kare muhalli a Najeriya kenan. To masu sauraro, wannan shine ma babban labari a shafinmu na intanet dw.com/hausa. Sannan kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kamar yadda dai kuka sani, a Tahiru Abdullahi, Ramat Shuwa, Bilyaminu Sa'idu da dai sauransu suna sauraron mu kai tsaye. Ku ci gaba da sauraron mu sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku. Abdurrahim Hassan zai karanto su daga cikinsu nan gaba kaɗan.
To yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta fitar da dokar tsarin aikin sabuwar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato Coldef da kuma jerin sunayen mutane da za su shugabanci hukumar. A yanzu dai Coldef ta maye gurbin HALCIA, sai dai kuma muhawara ta kaure tsakanin 'yan ƙasar kan cancantar mutane da aka naɗa don shugabantar hukumar. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Sabuwar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar ta Nijar ta Coldef ta ƙunshi mambobi 35 da suka hada da alƙalai da jami'an tsaro da wakilan ƙungiyoyin farar hula da ƙwararru a fannin bincike da ma kuma a fannin yaƙi da cin hanci da rashawa. Sai dai kuma tun kafin a je ko ina muhawara ta kaure a game da cancantar wasu daga cikin mambobin hukumar da aka naɗa. A yayin da waɗansu ke nuna shakku kan wasu daga cikinsu, wasu 'yan Nijar ɗin na cewa kar a yi saurin yanke musu hukunci, a ba su damar nuna kamun ludayinsu, kamar da yadda za ku ji ɗaya bayan ɗaya daga bakin Malam Gusman Abdurrahman, ɗan siyasa daga jam'iyyar PNDS Tarayya, da kuma Dauda Tankama, ɗan fafutuka a ƙasar ta Nijar.
Akwai wasu cikinsu wanda suka yi suna sosai ta cin zarafin mutane a lokacin da suke ikirarin su 'yan farar hula ne, amma wasu ba mu san su ba, ko muna fatan su mutanen kirki ne.
Mutanen da aka sa ba mu isa musu hukunci ba ta sun cancanta ko ba su cancanta ba, tunda za su ranciya da Alkur'ani mai tsarki. Ai duk wanda ya san yana iyawa zai rance, wanda ya san kun ba zai iya ba, na tabbatar da ba za a yi aza hannun shiga Alkur'ani ba. Za mu bari a saki dawaki sai mu gani abin da dawakin nan za su kawowa.
Sai dai waɗansu ƙungiyoyin mata a ƙasar ta Nijar sun nuna rashin jin daɗin su dangane da adadin kujeru shidda da aka baiwa mata daga cikin 35 a hukumar ta Kwaldef. Rahinatu Umar Ya'u, shugabar ƙungiyar mata ta RFB wato Réseau des Femmes Battantes, na daga cikin masu wannan korafi.
Kujerun da an ka ba da na Kwaldef da 35 na an ka ba mu mata kujerun shidda. To, ni dai a wurina ba su yi adalci ba ko kadan. Komi da muce yi, mu hadi mu tashi tare muce da maza. To, muna kwana eskadiri, amma yanzu ana so a fara aiki a mai da mata baya, bai yi ba.
Dokar kafa sabuwar hukumar ta Kwaldef dai ta yi bayani kan jerin ayyukan da suka rataya a wuyanta. To sai dai Malam Mamman Wada, shugaban ƙungiyar INLC reshen ƙungiyar Transparency International a Niger, ya ce akwai ɗan bambanci tsakanin tsarin aikin tsohuwar hukumar HALCIA da sabuwar hukumar ta Kwaldef da ta mai gurbinta.
Ita HALCIA ta shahi kokowa da cin hanci da rashawa, kama abin da ake karɓa ga hanya, kama abin da ake konkur, kuma tana horo, tana kariya, tana rigakafi. Ita ko Kwaldef ƙungiya ce ta amso kayan jama'a, kuɗin da ake tsammanin ma'aikata sun canye, mutum ya ci ne za a zuwa a gaya mishi, in ya yarda da haka nan ne shi biya ya taye shi, in kun bai yarda ba sai a kai shi kara koci.
A nan gaba ne dai gwamnatin ƙasar ta Nijar za ta naɗa mambobi biyar na kwamitin zartarwar hukumar ta Kwaldef daga cikin 35 da ta kunsa kafin soma aiki gadan-gadan. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Gazali. Daga Nijar kuwa sai Kamaru, inda a yau Litinin ne aka gudanar da bikin cikar shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya shekara 41 a kan madafun iko. Paul Biya mai shekaru 90 a duniya ya karɓi mulki ne bayan tsohon shugaban ƙasar Ahmadu Ahidjo ya yi murabus a shekarar 1982. Ko yaya 'yan ƙasar ke kallon mulkin na Biya a gwamman shekaru da ya kwashe yana mulkar ƙasar? Ga rahoton Zakari Sadu daga Duwalar Kamaru.
A yau Litinin 6 ga watan Nuwamba 2023 shugaban Kamaru Paul Biya ya cika shekaru 41 da ɗarewa kan karagar mulkin ƙasar da ke tsakiyar Afirka, abin da ke nuna da cewa shine shugaba na biyu mafi daɗewa kan mulkin nahiyar Afirka. Duk da cewa shugaban mai shekaru 90 a duniya baya fitowa bainar jama'a lokacin bikin, amma magoya bayansa sukan fito domin gudanar da gangami a manyan biranen ƙasar. Su kuwa 'yan adawa kan yi adawa da wannan bikin ba don komai ba domin rana ce ta bakin ciki, kasancewa rana ce da Ahmadu Ahidjo ya yi murabus daga shugabancin ƙasar a shekarar 1982.
In ka duba jam'iyyu da aka yi na demokradiyya Suna nan da yawa ƙasa, amma wacce ce shugaban ƙasa ya barta take aiki saboda talakawa? Duka ƙoƙari ake yi a shafe su a koma mulkin mallaka ko kuma mulkin jam'iyya ɗaya kawai a ƙasa, jam'iyyar Paul Biya. Domin an duba a zaɓen da ake yi, ba yadda za a kada CPDM kowane zaɓe aka yi, domin shi ke raɗa alkalin zaɓe kuma shi ne sarkin wasan zaɓen. Saboda haka ba wanda zai iya yashe shi.
Yau wasu jam'iyyun adawa Kamaru sun kasance karnukan farautar jam'iyya mai mulkin ƙasar, waɗanda sukan taimaka mata lokutan zaɓe. Ko da yake akwai jam'iyyar adawa kamar PCN na Cabral Libii, wacce ake sa ran zai taka muhimmiyar rawa a zaɓuka masu zuwa, kasancewarsa ya zo na uku a zaɓen shugaban ƙasa na 2018. Wannan yasa ake yi masa kallon wanda zai iya maye gurbin shugaba Biya, duk da cewa 'ya'yan jam'iyya mai mulki na kira ga shugaban ya yi tazarce a 2025. Ana da ambaton sunan Emmanuel Franck Biya, babban ɗan shugaban na Kamaru, a matsayin wanda yake iya maye gurbinsa. Hakan ya biyo bayan kira da wata jam'iyyar siyasa ke yi kan ya zama magajin mahaifinsa.
Wanda da yawa suke ganin kamar wato ɗansa ana shirya shi ne zuwa ganin cewa ya maye gurbin mahaifinsa. Ta wani fanni za mu iya ganin cewa kuma akwai yunkurin hakan da yake gudana, saboda so da yawa muna ganin ɗan yana kasancewa a gefen mahaifinsa a manyan taruka da bai ci a ce ya kasance ba, yana kasancewa da mahaifinsa, kuma mahaifinsa wato na wato nuna sa ga abokanansa sauran shugabanni.
Duk da shekaru 40 da ya yi a kan mulki, ya gaza gyara wasu al'amuran ƙasar na tattalin arziki da zamantakewa, da ma gaza sasanta rikicin 'yan Ambazoniya masu magana da harshen Ingilishi da kuma na Boko Haram a arewacin Kamaru mai nisa.
Yau a cikin ƙasan Kamaru in ka duba, babu zaman lafiya a North, babu zaman lafiya ta East, babu zaman lafiya ta North West da South West. Ya kace gani rashin zaman lafiyan nan wa i kawo shi? Shekaru 41 na mulkin Paul Biya.
Ana yada jita-jita dangane da batun riƙon ƙwarya nan gaba saboda gazawar shugaba Paul Biya na jagorancin ƙasar sakamakon tsufa da rashin lafiya. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To daga siyasar Kamaru sai kuma ta Ghana, duk dai a nahiyar Afirka, inda masana siyasa a Ghana ke ganin zaɓen Mahamudu Bawumia a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NPP mai mulki ka iya kawo ƙarshen zargin ƙabilanci da kuma ɓangaranci da ake zargin jam'iyyar da shi na tsawon shekaru da ta kwashe tana mulki. Mahamudu Bawumia dai shine mataimakin shugaban ƙasar ta Ghana Nana Akufo-Addo, wanda zai kammala wa'adinsa na biyu a ƙarshen shekarar nan. Daga Accra ga rahoton Jamila Mai Zango.
Sai dai martanin da ke biyo baya ya jaddada tambayar koshin zai iya sanyawa ɗan takarar wani tarnaki ga burinsa da kuma na jam'iyyarsa na yin tazarce zuwa wa'adi na uku. Na tambayi Muhammad Faisal Dikko Ɗanburam, mai sharhin al'amuran siyasar yau da kullum a Ghana.
Kamar yadda mutane da ana cewa akwai bangaranci ko kuma kabilanci ko addini a siyasar mutane, wannan zaɓa da aka yi na wannan mataimakin shugaban ƙasa shine zai zama wani challenge, saboda wayanda suke cewa kabilanci ne, yaya za su fasara abin? Sannan wanda suke cewa addini, idan addini ne, NDC na ganin cewa su ne suke tare da musulmi, to za su bar NDC ne yanzu su zabi musulmi saboda musulunci, ko kuma a'a, idan kuma kabilanci ne, John Mahama shi ma dan arewaci ne, za a rabu da shi ne saboda musulunci a zabi a mataimakin shugaban kasa, ko ya za yi? To wannan ne nake ganin zai zama abin da 'yan siyasa idan za mu saka ido za mu gaya wannan abin zai kaya.
Duba da yadda wannan zaɓe ya ɗau zafi musamman a lokacin gangami, wanda ya sanya masu ruwa da tsaki ke ganin akwai jan aiki a gaban Bawumia wajen haɗe kawunan 'ya'yan jam'iyya. Ɗanburam ya yi musu inda ya ɗora da bayanin cewa.
Mafi yawan lokaci kamin a yi zaɓe za ka ga mutane kowa na faɗan abin da zai yi saboda ya samu jama'a ko ya samu a zaɓe daga al'umma. Amma ƙarshe idan aka yi aka kare, sai ka ga an nemi a haɗa kai, mafi yawan lokaci kuma akan samu haɗin kai.
Hamza Attijani, manazarci akan sha'anin shugabanci, wanda bisa ga auna wussa damar da Bawumia ya samu zai kasance gwaji ne ga hazaƙarsa wajen maido da komadar tattalin arzikin ƙasar a bisa ga turbar ci gaba daga masassarar da take ciki a yanzu.
Shi Dr. Mahamudu Bawumia shine shugaba na kulawa da harka na tattalin arziki, ba shi dama ya ci gaba Kamar taimakawa lamari na tabarbarewan tattalin arziki ne.
Amma dai ga tambayar koshin zaɓin nasa zai zame wa babban jam'iyyar adawa a Ghana NDC wanda John Mahama ke jagoranta wani ƙalubale, kasancewansu dukkaninsu 'yan arewacin Ghana ne. Hamza Attijani ya yi wannan jawabi.
Idan muka mai da hankali tun lokacin da aka fidda Dr. Mahamudu Bawumia a mataimakin shugaban kasa, muna ga cewa kuri'u da NPP ke samu arewacin Ghana karuwa yake yi. To wannan ne mutane ke ga to idan an bashi dama zai samar da kuri'u da dama daga arewacin Ghana, sannan kuma kasancewan shi musulmi akwai waɗanda za su bashi dan ya zamo kamar an kafa tarihi, tunda aka yi Ghana ba taba samun musulmi ya zamo shugaban kasa ba.
Da dama ke ganin Mahamudu Bawumia a wannan matsayin ba zai zamo komai ba face dan amshin shata na jigajigan jam'iyyar. Ga kuma abin da Muhammad Dikko dan Buran yake cewa akan wannan cece kucin.
A 1999, gabanin a yi zaɓe na Najeriya kenan, da Obasanjo ya saya takara, sai aka so tunanin cewa wai akwai Babangida, akwai Buhari, wasu manyan sojoji da aka sani, ana tunanin ai sai yadda suka yi da Obasanjo. Amma lokacin da aka zaɓi Obasanjo ya samu mulki, sai ya zamo ɗan kurma, ya amfani da ƙarfin shi da mulkinsa kuma ya mulki ya gama lafiya.
Daga Accra, Ghana, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa.
To nuna ƙiyayya ga Yahudawa kan irin harin da aka kai a filin jirgin saman Dagestan na Rasha tare da ziyarar 'yan ƙungiyar Hamas a birnin Moscow sun nuna irin halin zargin juna tsakanin Rasha da ƙasashen yamma, musamman kan rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Suleiman Babayo ya duba mana wannan batun.
Amurka da manyan ƙasashe ake zargi da galibin tashe-tashen hankula, yayin da Rasha kuma take nuna kanta a matsayin mai neman zaman lafiya. Kuma duk abin da Rasha take yi ko kuma 'yan ta'adda a wasu ɓangarori na duniya da suka hada da yankin Gabas ta Tsakiya, duk sai an zargi Amurka. Duk da haka ba shine gaskiyar abin da yake faruwa ba, amma Rasha tana ci gaba da amfana a haka. Inda rikicin Gabas ta Tsakiya da ya ɓarke ake ganin Rasha tana cin gajiyar abin da ke faruwa. Ruslan Sulaimanov, masanin Gabas ta Tsakiya, yana ganin Rasha tana ƙara kusantan China domin samun yanayin da zai mata daɗi, kuma sabon rikicin zai taimaki Rasha wajen rage saka mata ido, sannan ya ci gaba da cewa.
Ну, Россия ведет свою войну.
Rasha tana nata yaƙin, masu adawa da Rasha su ne ƙasashen yamma da ke goyon bayan Ukraine, domin haka idan sun samu wani yaƙi da ya kawar musu da kai, haka zai zama abin da Rasha take buƙata. Wannan zai kassara masu adawa da fadar Kremlin da ƙara kassara masu goyon bayan Ukraine, kuma yanzu ba za su mayar da hankali zuwa kan Ukraine ba.
На Украину, которым они концентрировались до 7 октября.
Akwai masu ganin lokaci ne da Rasha za ta nuna kusanta da ƙasashen musulmai, kuma mahukuntan birnin Moscow suna shirye da yin haka, saboda duniya ba ta batun Ukraine amma sai Isra'ila, sai dai a fili yake babu dangantaka tsakanin yaƙe-yaƙen guda biyu da yanzu haka suke wakana. Konstantin Pashaljuk, masanin siyasa wanda ba da jimawa ba ya koma Isra'ila da zama, yana gani koyaushe ana neman ɗaura laifin abin da ke faruwa kan ƙasashen yamma maimakon duba lamarin da idon basira.
Смотрите, все вот нас обвиняют, что Россия начала войну в Украине, что вот такие плохие, а вот Израиль все хуже ведет.
Duba, kowa yana mayar da hankali kan Ukraine a farkon yaƙin. A Isra'ila lamura sun rikice, kuma lamarin da ke faruwa na ci gaba da neman cinye yankin Gabas ta Tsakiya, domin haka akwai babban barazanar yaƙi, kuma ƙasashen yamma za a ɗaura wa laifi, to menene za a yi idan an zargi Rasha? Waɗanda suka san abin da yake faruwa ba za su ɗaura mana laifi ba.
Все горело, большая война, смотрите, какой провал Запада. Какие претензии тут к нам? В моральном плане к нам как претензий нету.
Kutsawa da mutane suka yi filin jirgin saman Dagestan na ƙasar Rasha sakamakon jirgin saman da ya fito daga Isra'ila da ƙara samun ƙyamar Yahudawa a wasu yankunan Rasha masu yawan Musulmai na ƙara zama matsaloli ga mahukuntan Rasha wajen tabbatar da doka da oda a yankunan. Mikhail Kurostichin, masanin siyasa da tattalin arziki ɗan Rasha wanda yanzu haka yake zama a ƙasar Norway, yana ganin yaƙin na yankin Gabas ta Tsakiya na ƙara kassara ƙasar Rasha ne kawai.
Я думаю, что это очень отрицательно
Ina tsammani lamarin zai shafi Rasha ta mummunar yanayi.
сказалось на политической стабильности внутри России.
Haka kuma akwai masu ganin irin wannan matakin na Rasha ka iya illa ga Isra'ila a rikicin na yankin Gabas ta Tsakiya.
To a gaida Suleiman Babayo, amma kar ka yi nisa. To masu sauraro, ƙarshen rahotannin namu kenan a yanzu, kuma lokaci ne da muke ban kwana da masu bibiyar mu a shafinmu na Facebook. Amma fa muna gayyatar ku za ku iya zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa da kuma manhajar TuneIn domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku a duk lokacin da kuke buƙata. Albarkacin cikar DW Hausa shekara 60 da kafuwa, mun wallafa muku bidiyo da hotuna a shafukanmu na sada zumunta.